Jam'iyyar PDP, amma ka sani ba ra'ayinsa yake bi ba, ra'ayin al'umma ne. Mu kuma mun ce ba abin da ya shafe mu da PDP, shi muke yi.
In ya ce ba zai bar PDP ba fa?
In ya ce ma ba zai bar PDP ba, za mu yi shi.
Sai ku dangwala PDP.
Wallahi tallahi za mu dangwala wa PDP, domin ba PDP muka dangwala ba, Atiku muka dangwala. Ko ya ce ina yin PDP, ko yanzu ice ba zai bar PDP ba, na rantse maka da Allah za mu zaɓi Atiku. Wannan mutumin da ike gallaza mana, ike nuna mana bambanci na yare da bambanci na ɓangaranci, kuma muna da abin da Allah ya ba mu za mu ceci kanmu, ita ce ƙuri'a. I zama mu jefa masa ƙuri'a, mu ba hankakin takara ba ne a arewa. Ko da yake dama ba na mance Awwalahu mai gidansu kenan ya ce ‘yan arewa kaji ne, in ka watsa musu tsaba za su ci. To haka Bola Tinubu yi amfani da wannan ga gwamnoni da shugabannin jama'iyya. To yanzu kuma babu wani gwamna da ya isa ikira talakansa ice i zaɓi Tinubu. Babu wani shugaban jama'iyya da zai kira kansa ice talakawa su zaɓi Tinubu. Ƙarya ne. Me suka tsinana wa al'ummarsu?
Har wayan musu da kan da za a yi akan manufofin da shi Tinubu ke da su.
To ai Tinubu, manufofin da Tinubu yake da su, na rantse da Allah guragu ne da sanda suke dogarawa. Wace za ka zaɓi gurgu ga mai kafa? Hauka kake yi?
Amma fa
Idan aka je guje-guje fa, shikenan kai ga shugabanka gurgu, ya za ka yi da shi? Kuma an ce kar ka tsallake shi saboda shugabanka ne. Kaga gaba ɗaya sai ku mutuwar kasko kenan. Dan haka mu Atiku za mu yi, ba za mu yi Bola Tinubu ba. Bola Tinubu ba abin da ya tsinana mana a arewa.
Kace in ya gyara fa?
To Allah Ubangiji ya bashi ikon gyarawa. Amma ko Allah ya bashi ikon gyarawa, ina gaya ma ba a sakewa tuwa suna. Mutanen nan na san su shekara ta 16. Yanzu ba ina su kuwa a bayanmu ba. Na rantse da Allah idan aka je tenuwa ta biyu, ɗan arewa sai ya yi gudun hijira zuwa sauran ƙasashen waje, domin zai nuna mana ɓangaranci fiye da tunanin mai tunani. Kuma target ɗinsa kenan. Yanzu ga shi target ɗinsa bai shekara 2 ba, amma ɓarnar da imana a arewa ta canza mana mutane, ya sa ƴan uwansa Yarabawa da ɗiban ma'aikatu ikai Legas. Ba fa shekara 2 ba, kuma a fes tenuwa fa ike mana wannan. To kukan kurciya jawabi ne. Mu ƴan arewa mu harkanta. Tsofaffin arewa kuna kallon abin da Tinubu ike mana. Ƴan bokon arewa kuna kallon abin da Tinubu ike mana. Dattijan arewa kuna kallo abin da Tinubu ike mana. Sarakunan arewa kuna kallo abin da Tinubu ike mana. Kun kasa komai, kun zama kyanwan lami, ba cizo ba yakushi, saboda kuna jin tsoron kada a je a kama ku. Kuma billahi lazi jarumtaka Alaji ita ce jaruma jaruma a cikin kowane addini. A cikin addinin musulunci jarumai waɗanda suka shahada daga kan ma'aiki zuwa sahabbansa, shi yasa muka zo muka zama addinin musulunci a araha. Kuma yanci, neman yanci ba ƙarya ba ne. Ko me za a yi mana akan neman yanci? To tarihin dama ina nan ya maimaita. Idan ka duba za ka ga bawan Hindu wannan ya kashe Sayyidina Hamza abban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawa ne ta ce in dai ya kashe Hamza za ta yantar da shi. Je kuma ya kashe Hamza dan a yantar da shi, ta kuma yantar da shi. Kaga wannan menene? Magana ce ta yanci. To maganar yanci babu tsoro a ƙasar nan, babu gudu ba ja da baya. Talakawa maza da matanmu da tsofaffin 'yan bokonmu da sarakunanmu da dattijanmu da ritaya ritaya, wallahi ku fito ku faɗa kanku gaskiya. Arewa mun shiga halin kaka na kayi. Arewa an ɗauki watan gireda ana rusa ta a ƙarƙashin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. To wallahi duk waɗannan mutanen da lissafa, wallahi idan ba ku bi bayan watan Atiku ba, na rantse da Allah ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye ku, domin ba ku da wani jarumi da yake ƙoƙarin ya samo muku haƙƙi, ya nemo muku haƙƙi, wallahi sai Atiku. Kab yanzu waɗanda yake suke da dama da kashi sai mataimakin shugaban ƙasa, shi kuma mataimakin shugaban ƙasa sun rufe shi ruf yanda ka san ka kama kaza ka sa a kulki ka rufe ta ba inda za ta fito. Wallahi haka mataimakin shugaban ƙasa yake a yanzu. Muna addu'a subhanahu wata'ala ka kawo mafita Ka tsare shi daga sharrin 'yan sari, ka tsare shi daga sharrin mukiya, ka ba shi nasara da rinjaye don darajar sunayenka. Amma ina gaya maka, haske dai a yanzu a ƙasar nan babu irin Atiku. Don haka duk mutumin da bai yi Atiku ba ya ci amanar ƙasar Najeriya, ya ci amanar Arewa, kuma za mu muku Allah ya isa, ba za mu yafe muku ba. Wannan shugabannin Arewa, ku daina munafunci saboda sarautar ku, ku daina munafunci saboda mukamin da ake baku. Kuna ƙin Arewa, kun san ba daidai kuke ba a gwamnatin nan, ba za ku faɗa Tinubu gaskiya ba saboda kada a cire ku a mukamin da ake ciki. To ina tabbatar muku, na rantse da Allah, wannan abun kuna ganin Allah ba zai tambaye ku ba, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Shugabanni ne ku. Ya aka yi lokacin da aka ba ku shugabanci, ya aka yi kuka tafi da shugabancin al'ummar ku? Ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaye da ku. Don haka duk mutumin da bai zaɓi Atiku ba ko bai yi Atiku ba a arewacin Najeriya, to wallahi akwai ayat tambaya a kansa. In ma mahaukaci ne, in ma wawa ne, ko in ma gaɓo ne, ko in ma wanda bai san abin da yake akwai ba, ko kuma uwa uba abin da irin ɗinsu shine son zuciya. Son zuciya kuma ɓacin zuciya. Ina tabbatar maka babu mu fita a ƙasar nan sai Atiku. Talakawa, ina gaya muku, Arewa Media Group za ta fito da sababbin program wanda zai haɗa Arewa na Northern State. Yanzu plan ɗinmu kenan, muna jiran masu ba mu shawara daga profesoshi a jami'a da daktoci da sauran masana siyasa, suna nan suna mana wannan aikin plan, ya za a yi mu tallata Atiku, mu tallata manufar Atiku, mu tallata manufar ɗan Arewa ne, namu ne, domin siyasar ƙabilancin Yaraba su suka fito da ita. Don haka idan mun ce namu muke so, ba wannan isa ice kan mu raba ƙasa biyu. Su suka raba, suka nuna ɓangaren su shine ɓangaren su fiye da kuma ba mu muka zaɓi gona ba, Legas ka da shi aka yi. Amma yau gashi fa'idar da Legas take ci, mu yana kashe tattalin arzikinmu na Arewa, ina raya na Legas, komai Legas, hatta haraji harajin nan galibi duk kamfanonin fa a Legas suke. Kuma ana zargin ma cewa kamfanonin suna da alaka da Bola Tinubu. To kuma shikenan, wawayen ina ne mu da ba za mu so Atiku ba? Mun yi son kai, kuma dole mu yi son kai. Atiku za mu yi, kuma Atiku muke yi, ba wannan ya isa ya hana mu yin Atiku. Kuma uwa inda na ce maka, wallahi suna nan suna research na yadda za mu wa tallan Atiku a arewacin Najeriya su 19. Shi kuma Obi ya je ya yi nasa tallan a ƙasar Inyamurai da South South. Allah ma isa ya raba kansa ba mu ƙuri'a, ƙuri'a kirki gare su, su taɗin su shida, ƙuri'a kirki gare su. Duk zaka ji yawan mutane na banza ne, zaka ji ƙuri'ar su daga 700,000 sai 600,000 da sauransu.
Yawan mutanen da suke wannan